Mu'assasatu Insha Allah ƙawata, ki dai kawai ki bani.
Shahada za a kai ma? Ni ma ina ƙoƙari na gidanmu in ga daɗin ya yi ƙoƙari ya kai wa mu'assasatu shahada nan.
Ke ma ki jajirce don Allah ki ga an kai wa mu'assasatu shahada.
In Allah ya yarda ni ma zan yi ƙoƙari in gani da na 'yan unguwarmu an haɗa an kai masu sosai. Yanzu zan yi ƙoƙari na 'yan unguwarmu in ga su ma na hahaɗo su na kai wa mu'assasatin nan.
Yawwa sister.
Yanzu 'ya'yan shahidai, akwai wasu shahidai a unguwarmu, ba ki ga yadda suke yi ba, daga babansu ya samu wannan shahadar wallahi. Abun gwanin ban tausayi, dole mu dinga taimakawa shahidan nan.
Ha amma abu.
Ga mu'assasatu kuɗi sun yi mata kaɗan wallahi.
Wallahi sister, gaskiya ya kamata. Sister, gaskiya ya kamata ki matsa ma daɗin ku akan ya kawo fatin layyan nan a kai wa mu'assasatu shahada domin suna da buƙatar shi.
Yanzu insha Allahu, insha Allahu zan yi ƙoƙari.
Dole ne sister ki jajirce.
Mu'assasatu shahada ɗin nan da su nake kwana, da su nake tashi wallahi.
Yawwa sister, haka nake so.
Allah dai ya taimaka mana.
Ilahi. To ina mai keke napep ɗin naki yanzu?
Wallahi ban san ma dai.
Ki kira shi a waya mana ki ji.
Kin san wayar shi wallahi wurin gyaran wannan napep ɗin ne ya je ya yaga ta, sai da na ce ma umman mu wallahi ta ba da mota a kawo ni.
Ya salam.
Ta ce min a'a, wannan cikin ƙurƙura ne ta siya ƙwara 50 ne take badawa haya, shine ta ba da wannan ya kawo ni. Amma wallahi yanzu kin ga duk zai ɓata min lokaci.
Kash sister. Eh wallahi zai ɓata maki lokaci.
Da yanzu da motar Umma ta ba da, da yanzu an kai ni inda za a kai ni, na je na dawo.
Da tuni ma kina gida.
To yauwa Kausar, duk kada ki manta da fatin layanin da kika yi min magana wallahi.
Insha Allahu ba zan manta ba, zan jajirce wajen na ga abbanmu insha Allahu ya kama mu'assasatu shahada bi iznillahi.
Dan Allah ki yi ƙoƙari, ni ma ina nan ina nawa ƙoƙarin.
Insha Allahu zan jajirce wajen sai ya kama mu'assasatu shahada fatin nan bi iznillahi.
To Allah ya taimaka mana ya mana jagora.
Ilahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Hindatu Madaha. Na kasance ina biyan haƙƙin shuhada ₦100 a duk wata domin shirya wa 'ya'yan shahidai. Ina ba ƙawayena shawara da cewa su biya haƙƙin shuhada. Don haka ina ba ku shawara ƙawayena, mu dage mu biya haƙƙin shuhada ₦100 kacal a wata, ko ma samu babban rabo. Don haka ina ba ku shawara ƙawayena, mu biya ₦100 kacal a wata haƙƙin shuhada, ko ma dace da babban rabo mu ma mu samu shahada.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Nasir Abdullahi. Na kasance ina biyan haƙƙin shuhada a kowane wata domin haƙƙi ne a kaina. Don haka abokannaina da iyayena maza da ƙannena da yayyena, mu kasance masu biyan haƙƙin shuhada'u don mu ma mu samu babban rabon nan na shahada.